Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wani sabon shirinmu na Ina Mafita, wanda yake zuwan muku daga wannan tasha tamu mai albarka, tasha Eagle 24, garkuwar al'umma, wacce take yada shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya, a birnin Kano, a unguwar Sharaɗa, a kan titin Hauren Wanki, kusa da gidan Malam Aminu Kano. Wanda a yau wannan shiri namu na Ina Mafita ya karɓi baƙuncin Malam Halifa Muhammad Shak Yusuf Lugga Hausawa, wanda ni Sabi'u Yusuf Mai Bege Gidan Maza zan jagoranta ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa. Wannan shiri na Ina Mafita shiri ne da yake karaɗawa ko ina a wannan gari, ƙasa baki ɗaya, domin a fito da abubuwa masu muhimmanci da mutane za su amfana, wanda ya shafi janibi na Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, za mu so a yi sallama da masu sauraro, akramakallah.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, kamar yadda ne muku bayani, sunan malamin namu Malam Halifa Muhammad Shak Yusuf Lugga. Wannan shiri na Ina Mafita shiri ne wanda yake tattaunawa da masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam don jin irin muhimman abubuwa masu girma wanda suka shafi janibin Sayyidina Rasulullahi da kuma manya-manyan masoya jigajigai da suka yi gwagwarmaya, suka ba da himma da lokacinsu cikin tafiyar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillahi, zan so in ji sunan malamin da kuma unguwa don cikakken bayanin malamin a taƙaice.
So, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan uwa Malam Muhammad Sabi'u.
Na.
Gidan maza. To daman sai aka fara ma aka ce gidan maza. To kaga su ka arjalu daman qawwamuna ne alan nisa.
Na, gaskiya ne.
To alhamdulillah, sunana Muhammad Sheikh Yusuf Ligga.
Na.
Wanda aka fi sani na da shi sunan Garibi ne, amma an fi sani na da Baban Gida. Saboda sunan manya aka samu.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, an haife ni a unguwar Hausawa, wadda take Hausawa cikin gari, kusa da cikin Gwale Local Government kenan, saboda akwai Hausawa biyu ce, akwai Hausawa ta sabon titin gidan zu kenan.
Nan Zuro.
Eh, to ita wannan yan mu ce, saboda daga nan ne Hausawa tamu da titin da ya taso daga masallacin babban masallaci na gidan sarki, fada mai martaba sarki, zuwa Tal'udu. To sai ya kasance wannan titin sai ya shigo, sai ya tashi da gidaje. To a wannan lokacin sai aka ba su abin nan ɗin da ake cewa aka biya su, sai suka koma Hausawa. Inda suka koma sai suka sanya wa su ma wannan unguwar ta Hausawa, saboda shi duk kusan ɗan adam baya manta asali.
Gaskiya.
To shine sai ta zama 'yar Hausawa ce ta farko. Ita wannan Hausawa tamu ita ce ta farko, ita ce uwa, ita waccan Eh, alhamdulillah, 'yan mu ce.
waccan ya ce.
To an haife ni a wannan unguwa ta Hausawa. Kuma alhamdulillah na taso a gida na almajirci. Mahaifina shine Sheikh Malam Yusuf Lugga, wanda ake faɗansa da Mai Sharifai.
Mai Sharifai.
Alhamdulillah, duniya ta san shi da wannan, da an ce Mai Sharifai to Alhamdulillah an yi.
Kowa ya sani.
To kuma bayan rasuwar malam ɗin, alhamdulillah, sai ya zamanto ni Allah subhanahu wata'ala ya ba wannan mirasi, ya bani kilafa, nake a matsayin ni ne halifan malam. Shi ko malam shine halifan kakansa Shehu Abdullahi Asika, wanda yake a ƙasa Hausa.
Abin dai ta gida ta asali ya
Eh, sai abin ya dawo, ruwa ne ya ƙara komawa gurbinsa.
gaskiya ne.
To amma kamar yadda malam yake faɗa, daman abu ne wanda ake cewa tsaba ce ta tafi ta bar dusa.
Gaskiya.
Eh, ba shakka.
To alhamdulillah. To kun ji sunan malami da labarin nasa a taƙaice. To alhamdulillah, insha Allahu ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan shirin namu mai albarka, wato shiri na Ina Mafita, wanda yake neman wa masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mafita wacce za a yi saboda a ƙara samun mu ƙara samun haɗin kai, kuma sannan mu ƙara samun himma a cikin lamari na janibi da ya danganci Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
To alhamdulillah, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin wannan shirin namu gadan-gadan.
Na.
To alhamdulillah, zan so yanzu in ji malam irin abubuwa waɗanda ya tanadar wa wannan shiri, tunda tsaraba ce na san an shiryo ta an zo mana da ita. To za mu so masu kallon mu kuma da sauraron mu su ji, sannan su amfana, mu ma mu amfana baki ɗaya. Wannan shirin namu dama an yi shi ne don masoya Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To alhamdulillah, yanzu za mu so mu ji wannan tsaraba da aka kawo mana insha Allah.
To alhamdulillah, ɗan uwa Malam Sabiu.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Da ɗan uwa shi Malam Labaran Sharaɗa.
Na'am.
To alhamdulillah, ita bayani akan soyayya, akan gudunmawa, in na fahimci abin yadda yake, an ce ƙoƙari ko?
Na'am, gaskiya ne.
Gudunmawa da aka yi da jajircewa da kuma mafita
wata mafita da za a samu. Yawwa, eh.
Yawwa, saboda shi abu ya zamanto mafitar da na baya suka samu, na can gaba mafitar da suka samu, to wace ce mafitar mu ma yanzu
Mu ma yanzu sai mu ɗora, yawwa, mu ma mu sami.
To alhamdulillah, shi mafita wadda take a bayyane take, saboda shi addinin Musulunci Allah subhanahu wata'ala ya sa shi addini ne mai yalwa, kuma duk abin da ake nema akwai a ciki. Sannan kuma sai Allah subhanahu wata'ala ya ba wanda ya zo mana da addinin Musuluncin, sai Allah subhanahu wata'ala shi kuma ya bashi, shi kuma ya bashi shi kuma mai yalwar ƙirji, wasi a fadar kenan, sallallahu alaihi wasallama. To kuma annabi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi komai. Annabin da ya tsaya a taro ya ce al-yawm, ya ce wannan rana Allah ya cika komai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Anas dan Malik yake faɗa, ko Jabir ko kuma Huzaifa yake faɗa, yake cewa wallahi ya rantse da Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inji sayyidina Huzaifa, ya ce wallahi tallahi sai da annabi ya game mana bayanin komai, ya ce tsuntsu bai tashi zai sauko ƙasa ba wanda sai da manzo Allah ya ba mu labarinsa. Kai ya ce dukkan wani wanda zai zo ya shige gaba ya ja mutane guda uku a gabansa, a bayansa sarki ya ban sai jagorance su. Huzaifa ya ce wallahi sai da annabi ya gaya mana shi, ya gaya mana sunan mahaifinsa da mahaifiyarsa. Da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to Allah ya bashi wannan dama. To kuma sannan sai Allah ya bashi su kuma waɗanda suke tare da shi ɗin, su kuma sai Allah ya ba su hazaƙa, sai ya ba su, saboda dama sun samu babban rabo, sun samu wannan madadin da suke samu, sai ya zama haɗuwarsu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, to sai ta ƙara musu jajircewa. To sai suka samu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ba su mafita. To wannan mafitar sai suka bi ta, suna bin wannan mafitar sai suka wanye lafiya. Su ma na bayan su tabi'ai sai suka bi ta, su ma kalafu a haka a haka a haka har zuwa kan waɗanda mu ma muka riska. Mu ma a zamanin mu mun ga waɗanda suka bi manyan mu, iyayen mu da kakannin mu, mun ga mafitar da suka bi kuma mun ga sun gama lafiya. To mu ma kuma alhamdulillah muna kan wannan mafita, da kuma mu ma muna fatan cewa mu gama lafiya. Alhamdulillah, shi a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda ya ƙoƙari a janibin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to kamar bashi ya ci ne.
Gaskiya ne.
Ya ci bashin Ubangiji. Shi kuma Ubangiji bashinsa ai biya yake, ba jinkiri a ciki. Zai biya ka a duniya kuma sannan a lahira ya baka.
Gaskiya ne.
Saboda ai manzal ladhi yaqradu Allahu qardan hasana.
Gaskiya ne.
Zai baka, Allah ya ce waye zai bashi, amma wanda yake bashi ne wanda zai ba da rance, rance ne amma hasana, sai da'ifu, sai ya bashi, ya ninka masa, ya rubanya masa. To alhamdulillah, in ka ɗauko mu faro daga gida, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, mu faro daga sahabatu. Ka san su as-sahabatu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to su ne suka samu wani babban arziki, suka samu wani babban rabo a duniya. Ba ta taɓa ganin jajirtattun mutane sama da waɗanda suka zauna da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ne. In muka haɗe muka ce sahabatu, muna nufin duk wanda yake da suhuba da Annabi, kamar yadda malaman mustalahul hadisi suka ce wanda ya ga Annabi ya yi imani da Annabi ya zama sahabi.
Ya zama sahabi, gaskiya.
Ya rasu akan haka ya zama sahabi. To mun haɗe ne mun game shi, in muka ce as-sahabatu mun yi idlaqin sunan har Ahlul Baiti suna cikin sahabatu.
Gaskiya ne.
To in ka taso ka ɗauko sahabbai waɗanda suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, to in ka ɗauko tun daga Makka waɗanda suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Makka, To Allah subhanahu wata'ala fa bai wofantar da su ba, ba su ba 'ya'yansu ma, kai ba su 'ya'yansu ba, jikokinsu ma har zuwa yau ba Allah bai wofantar da su ba. Saboda shi abu in kai wa Allah, to Allah shi ma zai ma.
Gaskiya ne.
In kai wa Allah, sai sa ya ce in tansurullaha yansurkum. Wannan in din sharɗiya ce, sai ka taimaki Allah shi kuma sannan zai muku, zai taimake ku kuma wa yusabbit aqdamakum, sannan ya tabbatar da digadigan ku.
Gaskiya ne.
To in muka koma mu ɗauko gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, iyayen namu, iyayen muminai, ummahatul mu'minina, sun taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama. To amma mu koma irin yadda annabin ya faɗa, saboda shi annabi shi ya san gidansa, kuma shi ya ba da labarin gidansa, kuma kowa a duniya muwakkali ne da aka wakilta shi cewa dole magana annabi gaba take da ta kowa.
Gaskiya ne.
Sa'adatuna mashruɗatun bitibai, ba wani la haula, ba wani magana wadda tafi magana Annabi sallallahu alaihi wasallama. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo yake ba da labarin Sayyida Khadija, Sayyidatul Khadijatul Kubra, ya ce ba wata dukiya da ta amfane shi a lokacin da yake neman dukiya irin dukiyar na Khadijatul Kubra, saboda ita tana daga cikin as-sabiquna al-awwalun, tana daga cikin wanda suka taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallama a sahun farko, saboda lokacin da ya miƙa hannu aka hana shi, ita sai ta bashi. Lokacin da yake neman difa'i a kariya gare shi, sai ta kare shi. Lokacin da duk aka tafi aka ba Annabi, aka dare aka bashi, ta kuma na Khadija sai ta tare shi. To wannan taimakon da ta yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, da Allah ya tashi biyan ta bashin abin da ya ci nata, saboda taimakon Allah, taimakon manzan Allah, taimakon Allah ne. To da ya tashi bata, sai Allah subhanahu wata'ala ya ibo zuriya annabin kaf sallallahu alaihi wasallama, sai ya aje ta a gidan.
Kaga wannan babban rabo kenan.
Ya bata babban rabo.
Gaskiya ne.
Malam Sadiq, sai ya bata babban rabo. Sai ya zama duk zuriya annabi, in za a faɗi zuriya Annabi sallallahu alaihi wasallama, to sai dai labudda ya kasance tsatsan na Khadija ne. Saboda me? Saboda waccan gudunmawar da ta yi. Wannan fa tare da kuma duk ummahatul mu'minun sun yi ƙoƙari irin nasu. In ka ɗauko sai da Aisha, ta yi ƙoƙari, ta ba da ilimai. In za ka ɗauko littafin hadisi, da wahala a gama har inda hadisin nan, littafin hadisin ko da ƙwaya 40 ne, za ka ga da littafin na Aisha a ciki, da hadisin na Aisha a ciki, kuma za a ce an Aisha to radiyallahu anha. Kaga radiyallahu anha din addu'a aka yi mata, tamanni an mata Allah ya yarda da ita. Shi kuma ba abin da ya fi yarda Allah.
Kuma daman yardaddin ne.
Daman yardaddin ne, amma sai aka ƙara musu abin da Bahaushe yake cewa in kana abin nan ka ƙara da wanka. To sai aka yi musu wanda duniya ba za ta manta da su ba. Haka in ka tafi sai da Ummu Salama, haka za ka ga. Wannan mu isu da Nana Khadija, tunda mun taɓo maza, mata, to mu koma maza kuma. Mu koma sai dai Abu Ayyub al-Ansari, da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya bar ya ban Makka yayi hijira. Ai da yayi hijira a ina ya sauka? Bayan ya tafi Quba, bayan ya bar Quba yana shiga Madina. Duk mutanen Madina kowa yana burin arziki, babban arziki ya sauka a gidansa. Amma wa Allah yake banta da shi shine sai bi Abu Ayyub al-Ansari.
Gaskiya ne, shi Ubangiji Allah.
Shi Ubangiji yake banta. To sai dai Abu Ayyub al-Ansari da Allah yake bance shi, me sai dai Ayyub al-Ansari ya ga me ya kamata ya manzo Allah, sai ya ɗau su tun da gidansa, sai ce manzo Allah ya zo ya zauna a gidansa. Kaga sai ya zama shine me masaukin shugaba sallallahu alaihi wasallama. To amma da ya sauke shi, sai Allah ya ga to Abu Ayyub al-Ansari bayan duk abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ƙasa, shi kuma Abu Ayyub yana sama. Ran nan bayan ana nan ana nan, sai ruwa ya kasance ya bari, sai ruwan ya dinga ɗarsa ƙasa. Sai dai Ayuba hankalin sai ya tashi cewa kada ruwan nan ya ɗasa a ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Don haka sai ya shirya ya ce kawai Annabi ya da sama. Shi kuma shugaba, saboda masalahar waɗanda suke zuwa ziyara, ana zuwa ana gaida Annabi. Bayan dai dama mun san daga suka turo shi ɗala albadaru alaina min saniyatul wada gaba ɗaya. To da suka zo, sun zo suna gaida shugaba sallallahu alaihi wasallama, ana neman me? Madadin Annabi, ana neman me? Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe to kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da albarka.
Yana da
Tun daga sahabatu su ne masu daraja ta farko. In ka cire Annabi, waɗanda suka biyo shi sahabatu ne, sun fi mu fahimtar ilimi, sun fi mu fahimtar sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun fi mu sanin muhimmancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sun fi mu kishin Annabi. Kai su kansu ma Allah ya zaɓe su Da ba kamar mu ba. Saboda me? Allah ya ba su zaɓin da suka zauna da Annabi, suka ji ƙanshin Annabi, suka ji magana Annabi, suka gaisa da Annabi, Annabi ya musu magana, suka ji, suka gane, suka ba masa amsa, suka mai masa amsa. Kaga wannan babban arziki.
Babban arziki.
To wannan fa mutanen su ne suke zuwa gaida Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke zuwa neman albarka Annabi. Sai dai Ayuba ai da ya ce Annabi ya da albarka ya gani, ya ce da gidansa ya zauna.
Gaskiya ne.
Idan gidansa ya zauna. To amma da Allah subhanahu wata'ala ya tashi ba wa Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari irin wancan abin da ya ba na Khadija, shi kuma sai ya ɗauko ƙasar gaba ɗaya, ƙasa aka cicciɓo ta Dubai.
Gaskiya ne. Na'am.
In ka ɗauko yanzu wace ƙasa ce samari irin ku malam, ko da ke kai ma malam Sabi ka fita daga saurayi ba, ka fita daga saurayi, kai ma ɗan uwana ne, sai dai a ce dattijo ko? To amma kai saurayi, to saurayi malam Sabi, in ka ɗauko yanzu wace ƙasa ce wadda zaka ga samari ake rababban zuwa, musamman samari yan gayu namu na kanan nan, zaka ganta da waici, za ka ganta gari ne mai kwanciyar hankali.
Wane mutum? Kuma ka san wani abu ma?
Na'am.
Ni yanzu samarin namu su kansu na ga babu ƙasar da suke kwaɗayin zuwa irin Madina.
Na Madina.
Su kansu.
Madinatul Rasul, ba shakka.
Yawwa, su kansu samarin namu ba su da abun buri da kwaɗayi irin su tafi Madina ziyarar manzon Allah.
Ba shakka. Eh, na'am. To sallallahu alaihi wasallam, ai ita ziyara, ita kuma Madina, ita in ana magana da ita ai ba a sa ta.
Ba a sa ta.
Ba a sa saboda justu kadara.
Ka san mafi akasari za a ce wasu samarin wannan ya tafi Ingila ne, ina ne, ina ne.
Wannan
To duk yanzu ma a'a, su gaba ɗaya a'a, duk ina duk za a je daman can ɗin ake so.
To ai da Dama ai ita Kano, samarinmu na Kano kuma da ma sauran garuruwa ku yi mana uzuri.
Can ɗin za a ɗauka a tafi. Na'am.
Amma Kano ɗin ai daman ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ce.
Ta Annabi ce, sallallahu alaihi wasallam, gaskiya ne.
Ba kamar Kano, saboda mu ne muka zamanto ummahatul bilad, mu ne iyayen garurruka. Dole duk kowane abu in ya zo na soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai isa Shehu Islam, Shehu Ibrahim Radiyallahu anhu yana cewa ahali Kano jaza'ukum rahman.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Shehu radiyallahu ta'ala anhu.
Yace kai ai mutanen Kano Allah ya saka muku da alheri.
Gaskiya ne.
Saboda me?
Gaskiya ne.
Saboda soyayyarsa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka kuma shi ma Malam Kabara in ka ɗauko Maulana Amir Jaish, in ka ɗauko shi ma zaka ji yana faɗa, yana cewa nazaltu min Kano a cikin can na Anwaru Wajhika, yana cewa ji'tu min Kano ila kaza kaza kaza.
Na'am, gaskiya ne.
Na ɗan manta baitin yadda yake, amma duk wanda baiti ne wanda yake ma'arufi, yana nan a cikin Anwaru Wajhika. Yana faɗa cewa ya je daga Kano gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To mutanen Kano za ga mutane ne masu albarka, kuma mutane ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ka ɗauka duk abin da zai zo, amma in ana faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama a Kano ne zaka samu mutum a cikin wani hali wa ma ba a cikin hayyacinsa yake ba, amma da an ce Muhammadu sai Rasulullah sai ce sallallahu alaihi wasallama.
Da jiki da ruhi.
Saboda me? Da jiki da ruhi.
Gaskiya ne,
Saboda wannan maziyar da aka samu da dole duk abinka ka san daraja Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Gaskiya Gaskiya ne, wato mu mutan Kano mu gode wa Allah.
Mutan Kano alhamdulillah, mu gode wa Allah.
Gaskiya ne. Na'am.
To sai ya kasance shi ma Abu Ayuba din sai aka ɗauko waccan ƙasar, sai ya zamanto shi ne gwamnan wannan garin. Abu Ayyub al-Ansari sai ya zama ƙasar Dubai a hannun shi take. To kuma ka duba yadda Allah ya tattara wa arzikin ƙasar Dubai ɗin, kuma ba ma a zamanin Abu Ayyub al-Ansari ba. Abu Ayyub al-Ansari ya wuce mu, shi ya zama shi, mu ne shaida. Shi kuma ya san ya yi gwamna a garin ko ya shugabanci garin ko ƙasar tasa ce, amma mu kuma mu ne shaida yadda muka ga waccan albarkar da ta biyo bayansa. To haka in ka ɗauko sai mu tsaya duk ɗabaka kowace shekara 100 za mu faɗi wanda ya hidima ga Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ɗaukaka. In muka dawo hatta a kan wannan ƙasa wadda ake ce mata Biladu Sudani ko wadda ake ce mata Biladu Tukuror. Biladu Sudani shine Afirka kenan. Wannan ƙasar tamu ta Afirka ai mun yi rijalai, mun yi mazaje waɗanda suke a cikin soyayya Annabi sallallahu alaihi suka yi hidima a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah bai wofantar da bayansa ba, Allah ya ɗaukaka su, Allah ya fifita su, Allah ya wannan ya sa suka samu kabuli wanda har yanzu duniya ba yadda za a yi rana ta fito ba a ambace su ba, kuma an ambace su da lisani hasani, an musu kyakkyawan yabo. In ka ɗauko, ma ɗauko Shehu Usmanu Dan Fodiyo radiyallahu anhu, mujaddadin ƙasar Hausa. Shehu Dan Fodiyo ya yi hidima a janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko wannan jihadin da ya na tabbatar da sunna Annabi, na tabbatar da bin shari'a Allah, na tabbatar da addinin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi.
Masu kallon da sauraron mu, kuna kallon wannan shirin namu na Ina Mafita, wanda tashar mu mai tarin albarka, tasha Eagle 24 Online TV, wacce take yada shirye-shiryenta a tarayyar Najeriya, A birnin Kano, a unguwar Sharaɗa, a kan titin Hauren Wanki, kusa da gidan Malam Aminu Kano. Duka anan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Ina Mafita, wanda ni Muhammad Sabi'u Yusuf Mai Bege Gidan Maza na jagorance shi ƙarƙashin jagorancin Malam Labaran Isa Sharaɗa. Zan so akan makallawa ya sallama da masu kallon mu.
To, al'ummar masoya shugaba sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma sauran masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, to alhamdulillahi wassalamullahi alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.
Assalamu alaikum.